Ƙarya take yi.
Amina, na taɓa cewa ina son ki? Amina, na taɓa cewa zan neme ki na iskanci? Amina, me yasa kika yi min sharri?
Ki haƙuri, sharri shi.
A'a, sharrin shaidan ko na ƙwaya, wanne daga ciki?
Har da na ƙwayan.
Me na miki? Me na miki?
Ba ki mun komai ba. Ba ki taɓa mun komai ba.
Why ni kika zaba?
Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa nace miki ki yi haƙuri. Ki yafe mu.
Sunana da kika bata fa, wa zai gyara shi?
Ki yi haƙuri.
Tambaya nake yi.
Ban faɗa ma kowa ba.
Kin saka a Instagram?
Ban kira sunan ki ba.
Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah, ba sai kin kira sunana ba, Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba? Na taɓa cutanki? Na ranar da kika zo gidana, Amina, kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me na ce miki?
Ina ce mai it's not good. Ni na mace ne.
Me na ce miki?
Ya ce mun ni na mace ne, bai kamata.
Why kika yi min sharri?
Ki yi haƙuri.
Why kika yi min sharri?
Ni.
Ina zuwa, ustaz. Ina zuwa. Karanta daga nan.
Nan ne farko.
Karanta.
Salam big sis, how are you?
Dan Allah ka ɗaga murya.
Salam big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So alaikum assalam. Daina dukan ta. Daina dukan.
Sai na dake ta.
Ustaziya. tsaya mana.
Ai, ni ya iska ce.
Ba zan hana ki hukunci ba, tsaya mana. Ni dama zan yi magana da ke kiki. Ni zan yi magana da ke kiki, ustaziya.
Karanta mu.
tsaya.
To shikenan, ni ba na buƙatar ka karanta. Ina zuwa.
A tsaya in karanta. Tsaya, ni ba na so.
Ita da kanta za ta karanta.
Eh, ba na so kina doke ne.
Ustaz, zan baka ne ta karanta da kanta.
Ba ni, ba ni, ba ni Ba ni ne in karanta.
Karanta chat ɗina da ke.
Ni ki bani in karanta.
Daga hannuna. Daga hannuna.
Ba ni, ba ni in karanta.
Daga hannuna.
Ya haƙuri, ba ni, ba ni.
Ya ustaz, ka ƙyale ni.
Ustaziya, ya haƙuri.
Ustaz, ka ƙyale ni, karanta daga nan. Nan za ki karanta. Nan za ki karanta. Karanta!
Ba ni, ba ni, ba ni chat.
Ustaz, sai ka karanta.
Tsaya mana, Na sani, na sani.
Wallahi sai ka karanta. Karanta!
Ba ni karanta, ba ni karanta.
Karanta yanzu.
Ni ne in karanta, ya
Dan Allah da Annabi ka ƙyale ni. Karanta.
Ustaziya, ni da ke ba mu
Zan nuna miki na haifu. Karanta text ɗin nan.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Karanta, Amina. Amina, jangu text ɗo.
Ba ni.
Jama'a, this is text da na yi da Amina. This is text da na yi da Amina. Idan na cuci yarinyar nan, kada Rabbi ya ban abin da nake nema duniya da lahira.
Ustaziya, ba ni, ba ni. Wannan abun.
Sunana Amina Muhammad, wanda aka fi sani da Amina Amir.
Akwai wani rahotanni ko raɗe-raɗi da muke ji, akwai batu da ya faru ko kuma wani ɗan hargitsi da ya faru tsakanin abokin sana'a. Me gaske wannan batu?
Eh, jita-jita da kuke ji gaskiya ne, kamar yadda kuka ga bidiyon yana yawo a gari. Abin da ya faru kenan.
Menene ya faru?
To, ni na yi posting ne, ban kira sunan kowa ba a industry. Ina gida shine jaruma wanda aka fi sani da Hadiza Gabon ta zo har ɗakina, har cikin ɗakina ta same ni, ta daddake ni, ta tafi da wayana, ta je aka mun bidiyo. Washe gari kuma da na je in anshi wayana in ba ta haƙuri, in ka lura za ka ga bidiyon guda biyu ne. Na farko a ɗakina aka yi, wanda aka yi a ɗaki a kan gado ɗakina ne. Na biyu kuma na je ne in ba ta haƙuri a shagonta, shine ta saka maza suka dake ni, ta ƙara ɗaukan bidiyo. Abinda kuka gani a bidiyo rabin shi ba a saka a abin da suka saka ba.
Saboda me ba a sa ba? Saboda muninsa ko saboda me?
Saboda munin sa yayi yawa, don har maza sun dake ni, har wani direban Gabon ɗin ma mai suna Hashim ya cire takalmin shi ya daki fiska na da shi. Da zaka lura zaka ga fiska na ya ɗan yi ja ta wuraren nan, to takalmi ne aka cire aka dake ni da shi.
Wataƙila mai sauraro ya ce menene tabbacin wannan abin, tunda wataƙila batu ne na in idan an je gaban kotu za a nemi shaidar cewar bayan ita ga wasu har maza sun dake.
Eh to, ai shi gaskiya baya ɓoyuwa, kuma ai an ga da kanta ta ɗauka ta sa a live chat ina ba ta haƙuri tana duka na. Wannan ya nuna cewa duniya ta dake ni ɗin da gaske, kuma ta sa mutane sun dake ni. Kuma ai ba zan mata sharri ba. Ina da hotunan da aka lokacin, in ka lura zaka ga nan kebul ne a jikina.
Da ta sa yaranta suka dake ni da shi. Ina da mark a fiska na, shi ma takalmin ne da aka sake dake ni da shi. So duka ina da wannan evidence ɗin.
To wai menene ma ya haɗa ku tun farko?
Ni ba abin da ya haɗa ni da ita. Babu abin da ya haɗa ni da ita.
Wancan chat da kika ce kin yi, kin ce ba suna ba, ba kya ganin shine musabbabin wannan rikici na ku?
To ai ni ban kira suna ba, kuma har yanzu ban kira sunan kowa ba.
To me wancan chat ya kunsa?
Ni na saka na yi magana, kawai na yi magana ne, ban kira wanda nake magana da ita ba. Kawai ina ganin zarguwa ne kamar na ɗan adam ne ya saka kawai ta zo ta ɗauki mataki har gida.
Akwai zargi da ake cewar kamar ta neme ki, me gaske wannan batu?
Ni dai har yanzu ina ƙara faɗa cewa Gabon bata neme ni ba, kuma ni ban ce ta neme ni ba.
Babu wani takun saka a tsakaninku ko a baya?
Babu.
Tunda kuka haɗu ba ku taɓa wani takun saka a tsakaninku ba?
Babu shi.
To me kike ganin ya ja ta miki wannan cin zarafi da kike zargin ta yi miki? Ake zargin ta yi miki?
Ai a cire ma maganan zargi, idan ana faɗan zargi sai ga kaman ƙarya ne. Ba zargi ba ne, zahiri ne. To cin zarafi dai ta riga ta yi mun. Kamar yadda ta ɗauki law a hannunta ta hukunta ni, to ni kuma.
Kenan law ga wanda bai sani.
Kaman kasa Hausa bai ishe ni sosai ba har yanzu.
Doka a hannu.
Ok, doka, eh, kamar yadda ta ɗauki doka a hannunta ta dake ni, ta zo har gida ta dake ni, ta tafi da wayana, ta mun abun da take so, ta sa maza suka dake ni, to ni kuma na samu waɗanda za su fi mun haƙƙi nan Allah ya.
Yaushe, yau kwana nawa kenan?
Eh, yanzu ina ganin yau kwana na 5 kenan.
Kina so ki ci duk da kasancewar kamar ƙawa ce a garin ki ko kuma abokiyar sana'a ki ce, ba za ki yadda ba kenan?
Ai da ta ɗauke ni a matsayin ƙawa ko ƙanwa ko abokiyar sana'a, da ba za ta mun abin da ta yi mun ta saka a duniya ba.
Yanzu wani mataki za ki ɗauka?
Babu mataki da zan ɗauka, iya dai za a bi mun haƙƙina ta hanyar da ya dace.
Ta wace hanya kenan?
Ta hanyar da ya dace, ta hanyar hukuma ne ko ta hanyar lauyoyi ne ko ta ina ne ma dai za a bi mun haƙƙina.
A ƙarshe menene fatanki?
To, ni dai ina fatan ma masoyana alkhairi, sannan kuma su yi haƙuri da abin da ya faru. Sannan ina fatan Allah ya bani nasara. Sannan ni Allah ya ga ban nufi kowa da sharri ba, kuma ba sharri nake mata ba. Ba ita kaɗai ba, duk wanda ke nufina da sharri.
Tsakanin Ngulde da Bilal Billa akwai dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu, kamar yadda kuka sani tun farin fari a tsakaninsu ma abokanai ne. Wasu 'yan kambu daga cikin midiya su ne suka gurɓata ma'amalarsu, ko kuma in ce Efriri Farara shine ya fara gurɓata wannan alaƙar tasu. In kai yaron midiya ne ka wuce, wannan bidiyon ba naka ba ne ba, saboda baka san lokacin da aka yi ba. In kana so ka san lokacin da aka yi, ka tambayi 'yan comment section su faɗa maka. Efriri Farara shine wanda ya fara lalata alaƙar Ngulde da Efriri Farara tsakaninsu kenan, shine wanda ya fara rusa wannan alaƙar. So abin da nake so ku gane shine, idan fa suna tare, ba hakan na nufin cewa dole sai suna tare za su cimma kansu ga nasara ba. Kun gane abin da nake nufi? Yanzu a shekara 10 baya, idan ka cewa King Ali Nuhu ya haɗe shi da Adam A. Zango, ba za su taɓa haɗewa ba. Inda a ce sun haɗe, za su kai ga wannan matakin su cimma kansu wannan nasara? Ba lallai ba. To akwai nasarar da dole sai an rabu za a cimma ita. Shine mu daman ba buƙatar faɗan muke ba. To tsakanina da fan ɗin nashi, Efriri Farara, muna zaman lafiya, muna fahimtar juna har kullum kuma. Saboda ko CEO ɗin nasu, me sunansa, like GR ne, in zai yi wani bidiyon ma sai ya tambaye ni. Ya san mai sarauta, sai ya tambaye ni, ya tambaye ni, ya ce ya kake gani? Saboda kun ga bakin nan nawa wallahi guba ne, ni ma tsoronsa nake. Ya sani in na tashi feɗe su, ina feɗe biri ne har wutsiyarsa. Shi yasa wani time ɗin yake tambaya ta in nayi, dan Allah ka yi haƙuri, in ce normal za ka iya yi, kuma in ka isa ka fito ka ce ba haka ba. Kai mu fa muke da sarautar King of Trending.
Sai ga Bilal Billa kuma ga Ngulde. To amma a cikin wannan zaman da aka yi, ko in ce wannan tafiyar da aka yi, Kowa ya kula da reaction na kowa a cikinsu. Akwai abin da ya kamata ku gane, kuma wallahi ba ku gane ba, amma mai hankali ne kaɗai zai gane. To ina fans ɗin Bilal Billa, ina fans ɗin Ngulde? Bari kuma in sake faɗa muku wata gaskiyar da kun san da ita kuka take ta. Kun ga wayannan mutum biyun, kun ga suna trending ko da yaushe. Zan faɗa muku dalilin da yasa suke trending: suna da bloggers. Wallahi a social media, in dai kana da bloggers wadda zai zo kullun ya kafe hoton ka, yi magana a kanka, to insha Allah ko za ka ci gaba da tafiya viral, kuma baka san ranar denawa ba. Da yawan artists za ku ga har yanzu sun daina performing. Kun san me yasa? Wallahi ba su da bloggers. Wa'annan mutum biyun kuma, ina faɗa muku, a arewacin Najeriya zai yi wahala ku samu wadda suka kai su bloggers. Duk wadda zai fito yi magana a social media, Ngulde Bilal, Ngulde Bilal. To sai ku binciki kanku, me yasa ake wannan abun? Kun san gaskiya, kun san gaskiya, amma tarzomar 'yan TikTok ba za ta bari a zauna lafiya ba. Guys, wallahi tallahi, duk abin da ka aikata, duk abin da ka aikata don kanka, amma dai trending dole a mu family, the best one.
Eh, tabbas na ga bidiyo kamar yadda kowa ya ga bidiyo, ni ma haka na gani. Magana ta gaskiya, abu na farko dai da ya fara jan ra'ayina a bidiyon nan, na gane asalin wane ne yake da sarauta ta kambun sarki. Sarki sarki ne a ko'ina, yana bayyana kansa a matsayin sarki. Kai, sai mun bar su da gayu, mun canja salo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantsi da girman Allah, bari in ga muku, Ngulde ko haka yayi da hannunsa, wallahi wata alama ce da mai hankali ne kawai zai gane ta. Kai, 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 kalla, kai! Wasu suna nan suna jiran su ji me zan faɗa, suna so su ji zantuttuka daga bakina dangane da wannan videos ɗin da suka gani. Sun ga every farara tare da Ngulde Ibrahima Ngulde, ko kuma in ce Shehu Ibrahima Ngulde, ko kuma in ce sarki mai riƙe da kambun sarauta ta shugaban trending na ƙasar Hausa. Kai, kai!